Kamar mijinta ya yi tafiya, bata samu labarin rasuwarsa ba sai da ta yi wata 4 da kwana 10, sai aka rubuto mata takarda, mijinki ya rasu. Sai aka duba date ɗin da ya rasu da kuma lokacin da saƙo ya zo mata, an yi wata 4 da kwana 10, to ta gama takaba. Saboda takaba ba ana shigarta ne a lokacin da labarin mutuwa ya zo ba, a lokacin da aka yi mutuwan ne. Dalilin mutuwar dalilin takaba. So in labari ya zo mata a ranar, to ta shiga takaba a ranar. In sai bayan kwana 4, to ta fara da kwana 4. In sai bayan wata 1, to ta fara da wata 1. In bayan wata 3 ne, to saura wata 1 da kwana 10. In sai da ta yi wata 4 sannan labari ya zo mata, to saura kwana 10. So da aka da ranar da aka yi rasuwa ake lissafi, ba da lokacin da labari ya zo ba. To ya tarabbasna, abubuwa sukan taso. Allah ya ce gashi kar su fita, su jira. To sai ya zama ita matan nan ma'aikaciya ce, don muna samun waɗannan tambayoyin. Ma'aikaciyar gwamnati ce, lakcara ce a jami'a, ko Dakta ce a asibiti, ko ita ce akanta a wurin ba da, ko ita ce treasurer, ko ita ce gwamna ma misali na jihar ku. Kuma kaga to gwamna ita ce gwamna misali, tunda za a iya yin wannan ko? To sai ya zama ita ce gwamnan ku, kuma mijinta ya rasu, za ta tafi ta kaba wata da kwana 10. To yanzu ba gwamna kenan wata da kwana 10, ba gwamniya misali. Ko ita ce president, ita ce shugaban ƙasa, kuma gashi mijinta ya rasu, za ta yi ta kaba ta wata da kwana 10, shikenan sai a bar ƙasa babu shugaban ƙasa, ko ya za yi? Ko ita ce alƙaliya, na'am, sai a ɗaga shari'a sai bayan wata 4 da kwana 10. Ko likita ce, ko ita ce kwamishina ta mata, ko kwamishina ta ilimi, ko kwamishina ta kaza. Na'am, duk ba ana ba mata mukamai ba, kuma suna haɗa da aurensu. To idan irin wannan matsala ta faru, duk sai an haɗo da su, ya za a yi? Saboda suna mana tambayoyi. Wata ta ce maka ni ma'aikaciya ce malam, mijina ya rasu, kuma dama ni nake nemo kuɗin da ake gudanar da rayuwa in masa ciko. Dan tafiya ta tafiya, haɗe banki ake zama ɗaya akara makalla. An zama ɗaya, to kuɗinka nata ne, naka nata ne. Ba matsala dan ka ba matarka duk kuɗinka, wallahi kai za ta dawo da shi. In ta baka duk kuɗinta, ita za ka dawo da shi. In dai kana da imani, ba za ka fi da shi waje ba. Dole dai ko ka ƙara gidan, ko ka gyara gidan, ko ka yi wa yara kayan makaranta, ko ka biya kuɗin asibiti, ko ka biya kuɗin makaranta, duk dai kanku ya koma. Haka nan in ita ka bawa, ta canza ma kwanuka, ta canza ma labule, ta canza maka zanin gado, ta maka gyare-gyaren gida, ta gyara jikinta, ta sai kayan kwalliya, duk dai kai aka wa. Na'am? Shine ba wani an zama ɗaya. Mata wato kusan wayo muke musu, in ka ba su kuɗi duk kai suke kashewa. Kuma ka gwada, ɗauki miliyan 1 ka ba matarka, ka zira ido ka ga yadda za a yi da su. Wallahi in kai shiru za ka ga an canza ma kwanuka, an canza ma labulaye, an canza maka kaza, an gyara ma kaza, an canza ma kujeru. So da tana ga dukkan mahaƙinta ne taimaka waɗannan, duk sai taimaka gyare-gyare, an wa 'ya'yanka ɗinki, in tana da yaya da suke aure ta tutura musu kaza, in iyayenta ne ta aika wa iyayenta kaza, ta ba iyayenta ma daraja ne a gurinka. Haka ɗauka in ta ba iyayenta kamar ta ƙware ka, a'a, ta ɗauki 500,000 a ciki ta kai wa babanta 250,000, 150,000 babarta, daraja zai ƙara maka, domin za su ga cewa lalle ashe ta auri mutum mai zuciya. Na'am? In ta wa 'ya'yanka ɗinki, kai ne. Duk abin da ta yi da kuɗin na malam gurinka zai dawo. Kuma mata suna da wannan imanin. Allah ya ƙara yarda da su. To saboda haka a nan gurin akwai matsaloli da yawa gaskiya na fitan mata. Yanzu wata ta fita aikin haji, tana hawa jirgi ta ɗaura belt, sai ta ga waya na ringin, aka buga sai ta ji ana kuka, me ya faru? Mijinki ya rasu. Za ta sauko? To tana kan bata hau jirgi ba, sai aka ce mata mijinki ya rasu. Ko ta sauka kenan a Jidda ko a Madina, labari ya zo mata mijinta ya rasu, za ta dawo ko za ta ƙarasa aiki, ci gaba da aikin hajjinta? Malamai suka ce to in tana gida ta ɗaura kaya miji ya rasu, ko an shiga mota an fara tafiya miji ya rasu, ko ana sauka a kan miji ya rasu, an shiga jirgi, jirgi ya ɗaga miji ya rasu, kawai ta tafi ta yi aikin hajjinta. Ko ta fara aikin hajjin miji ya rasu, ta ƙarasa abinta. Amma in kuɗin aka biya To wannan za a iya jinkirtawa zuwa wata shekara. Ko? To, mai fita da rana don yin sana'a, tana yin abinci ko tana sana'a ko tana aiki, za ta iya fita da rana amma ta dawo gidan da mijinta ta kwana. Wata a lokacin tafiya mijin yake rasuwa tana hotel, ko suna ƙasar waje mijin ya rasu, ko kuma an ce inda labarin mutuwa ya je mata a nan za ta yi ta kaba. To ko ba a gidansu ba ne, a hotel ne ko a gidansu ko a gidan makota, nan za ta zauna. Kaga wannan dole ta dawo gidanta don ba zai iya can. Ko kuma a gidan da suke zaunan haya ake biya, mijin kuma bai biya hayar ba. Wa zai biya wannan hayar? Ta ci gaba da zama ta wata 4 da kwana 10. Wa zai biya hayar? Domin da miji ya rasu yanzu bai da kokwabo. Kuɗin da malamai kaɗai suka yi da a ɗiba a cikin dukiyarsa shine in yayi wasiya ko ana bin sa bashi, ko kuma tajhiz, ya zama a ƙasar jana'iza biya ake, masu ɗauka sai an biya su, masu haƙan kabari sai an biya su, likafani sai an siya, duk hidimar mutuwa ɗin sai a ɗiba a ciki a yi masa tunda a haƙƙinsa ne. Amma dukiyar ba tasa ba ce, inda za ta zauna a gidan, in dai ba gidansa ba ne, ba kuma gidan haya ne da ya biya ba, ko kuma gidan aro ne da an bashi ba, wa zai ci gaba da biyan kuɗin inda za ta zauna? Ko kuma inda za ta zauna ɗin guri ne mai hatsari, ba tsaro, shin za ta iya tasowa ta dawo inda yake da tsaro? Waɗannan abubuwan babu gaggawa a nan gurin, duka matsaloli ne sun fi 100 nake jinsa a kaina game da waɗannan ayoyin. Da kun ga duka sai an bi su saboda duk suna tasowa, kuma muna samun waɗannan ne ta hanyar tambayoyi. Yawan tambayoyi da ake yi shi yake tara maka matsaloli ƙarƙashin aya. Ba abu ne da sai ka je ka buɗe wani littafi ka karanta, a'a, wanda ka karanta a littafin shi zai haska maka kuma wanda yake tasowa sababbi. Duk waɗannan abubuwan yanzu mace ta zama shugaban ƙasa, ta zama gwamna, ta zama ma'aikaciya, ta zama kaza, ta hau jirgi, a duk sababbin matsaloli ne da ba za ka same su amma za a yi maka tambayar hakan in ta faru. Tunda mutuwan nan ba daina ta za a yi ba, kuma ba fasa ta za a yi ba, kuma kullum sai an yi ta, kuma an yi ta nan sai an yi takaba. Takaban nan kuma muhimman rukunanta guda uku ne. Rukunin farko shine mace ba za ta fita ba sai ta yi wata 4 da kwana 10 in ba ta da ciki. Rukuni na biyu, ba za ta yi kwalliya ba. Duk abin da ake kira kwalliya, ba tsafta ba, kwalliya, saboda wanda ake kwalliya ya mutu. Na uku, wani ba zai nemi aurenta ƙarara ba. Na ce ƙarara saboda za mu zo aya ta gaba. Ba zai nemi aurenta ƙarara ba. Ya zo ya ce, kamar yadda wata ta ce min mijinta na rasuwa tun kafin abin ne shi wani ya mata test, hajiya ina riko. Oh, inna lillahi, kuma abokinsa ne. Kai, wannan duniya wata ne kai kamar ma ka tattara kayan ka kai gaba kawai. Ta ce abu mamaki malam. To Allah ya sa mu dace. So haka dai za mu haƙura mu kwana a nan. Ya tarabbasu na bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, nan za mu ɗora insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace.